Ita ta zama mai dogaro da kanta, ba wadda take dogara da wani ba.
Hanyoyin da za a bi a sauƙaƙawa magidanta su rage abin da muke kira da dependency ratio ya ƙasa, da zamanto kowane gida kowa yana da wani al'amari na yadda zai taimaki gidansa, ba wai sai a ce mutum ɗaya shine zai ɗau nauyin gida ba, ko wasu 'yan tsirari su za su ɗau nauyin gida. Kuma ba ƙaramin kuskure ba ne muke yi a rayuwarmu a ce za mu zauna sai dai wani ya kawo mana. Hatta matan da suke zaman aure yanzu a daina lokacin da za a ce sai dai kawo miki, ke kina kwanci. Ya kamata ke ma a ƙirƙirar miki wata sana'a da za ki ringa yi a cikin gidan.
Taron wayar da kan ya samu halartar malaman addini da ƙungiyoyin kula ta da kwamitin lafiya na masarautar jihar Kano.
Ana sauraron labarin Barka da Asuba kai tsaye daga na mita 93.1 a rediyo tashar Hausa ta kace mu.
A duk wayewar gari, hada-hada na ninkawa kuma mu'amalar kuɗi na ƙara yawaita, amma samun tabbas da biyan buƙata kan zama ƙalubale.
Haba, ya za a yi a ce kuɗin nan ba su tafi ba? Sake gwadawa.
Ga Zain POS ya zo da mafita amintacciya, sahihin sauƙi a duk al'amuran aikawa da cire kuɗi ko saye da sayarwa cikin kiftawar ido da kwanciyar hankali, ko da naira ɗaya ce tak. Zain POS fasaha ce daga Beta Stack, kamfanin 'yan ƙasa domin gina 'yan ƙasa, da manufar ƙarfafa ƙananan 'yan kasuwa ta yadda za su kauce wa takaici, fargaba da asara ɗungurungum a kowace gaba. Shi yasa Zain POS ya ɗara sauran rahusa a kowane ma'auni, ba caji, ba tsauri, ba lauje cikin naɗi. Zain POS, sabon abin dogaro mai inganta dogaro da kai. Ku tuntuɓe mu yanzu a ginin sabuwar kasuwar Civic Center, Block 5B, shago mai lamba 2, ko a kira 081 2200 2290 da 08065304410, ko a duba shafin www.zainpos.ng. Zain POS, ba jira ba jimami.
Haruna English Academy, shahararriyar makarantar nan wadda ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, suna ɗaukar ɗalibai masu son koyon karatu da rubutu, ko masu son koyon turanci, ko masu son ƙara gyara turancinsu ga maza har da mata. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yi ta online a danna www.mmharuna.com. Masu son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Ka ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice, ba ja, su ne lamba ɗaya.
Daga yau na zama matarka ango.
A madadin iyalan marigayi Alhaji Sani Mai Daji Ɗan Batta na farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa gagarumin ɗaurin auren 'ya'yansu Gimbiya Amarya Fa'iza Hafizu Sani Mai Daji Ɗan Batta da angonta Alhaji Yusuf Usman. Za a ɗaura wannan aure ne a ranar Asabar 26 ga watan Yulin da muke ciki na shekara ta 2025 da misalin ƙarfe 2:30 na rana, a kuma ɗaura auren a babban masallacin Ƙofar Fada da ke ƙaramar hukumar Ɗanbatta a jihar Kano. Allah ya ba da ikon halarta, amin summa amin.
Wannan saƙo ne daga Alhaji Adamu Mahadi Maliya Bafai.
Amarya, share hawaye.
Madalla mai sauraro, bar kamar dawa kada ka sha'afa, kana tare da Arewa Radio a labaran Barka da Asuba. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare, farawa da nahiyar Afirka, inda hukumar sa ido kan ayyukan 'yan sanda a ƙasar Kenya ta zargi jami'an tsaro da yin amfani da ƙarfi da ya wuce kima a zanga-zangar da aka yi kwanan nan, wadda ta yi sanadin mutuwar mutane 65. A wani rahoto da hukumar ta fitar ranar Alhamis, ta danganta mafi yawan mace-macen da aka samu a lokacin da ayyukan 'yan sanda tare da sukar yadda jami'an suka tafiyar da zanga-zangar. Rahoton ya kuma nuna cewa wasu gungun masu tada zaune tsaye sun kutsa kai cikin zanga-zangar, lamarin da ya haddasa tashin tarzoma da ƙara rura wutar rikicin. Zanga-zangar da aka shafe makonni 6 ana ya ƙasar ta samu asali ne daga fashin da jama'a suka nuna kan zargin cin zarafi da ake zargin 'yan sanda da yi wa kuma wasu manufofin gwamnati da ke haifar da kuncin rayuwa.
To nan kuma shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron kenan ya ce ƙasarsa za ta amince da kafuwar ƙasar Falastinu a hukumance a watan Satumba mai zuwa. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, Macron ya bayyana cewa sanarwar za ta fito ne yayin taron babban zauren majalisar ɗinkin duniya kenan da za a gudanar a birnin New York na Amurka. Ya ce abin da fi muhimmanci a halin yanzu shine kawo ƙarshen yaƙin da ake gwabzawa a zirin Gaza. Sai dai Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya soki wannan mataki.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Wata babbar kotun tarayya da ke Lagos ta yanke hukuncin cewa hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta ƙasa FIRS na da hurumin karɓar harajin kayayyaki na VAT daga hannun masu harkokin sufuri da sarrafa abinci da ake amfani da direbobin motocin Bolt. Kotun ta tabbatar da hukuncin da kotun sauraron korafe-korafen haraji ta yanke a baya, wanda ya ba da damar karɓar haraji daga hannun direbobin motocin Bolt da ke gudanar da harkokin sufuri da na kai abinci. Masu amfani da Bolt ɗin sun garzaya kotun bayan hukuncin na farko, inda suka kalubalanci matakin wanda suka ce ya ci karo da sashi na 10 na dokar harajin VAT. To sai dai mai shari'a Akintayo Aluko ya yanke hukuncin cewa hukumar na da hurumin karɓar harajin.
Za ku saurari labarin wasanni.
To a ɓangaren wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta soke wasan sada zumunci da ta shirya fafatawa da Vissel Kobe ta ƙasar Japan kenan, tana mai zargin masu shirya wasan da kare sharuɗan da aka ginda tun da farko. Soke wasan ya haifar da rashin tabbas game da sauran wasan da ƙungiyar ke da su a ƙasar Koriya ta Kudu, inda aka tsara za su fafata da FC Seoul a ranar 31 ga watan Yuli da kuma Daegu FC a ranar 4 ga watan Agustan bana.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana irin ta yau 25 ga watan Yuli a shekarar 2014 ne Patrick Oliver Sawyer, ɗan ƙasar Liberia mai shekara 40, wanda shine mara lafiya na farko da aka gano da cutar Ebola a Najeriya, ya mutu. Sawyer ya sauka a Legas ne ta jirgin sama daga birnin Lome na ƙasar Togo a ranar 20 ga watan Yuli, inda ya fara nuna alamar rashin lafiya a yayin tafiyar. An garzaya da shi wani asibiti mai zaman kansa a Legas bayan isowarsa, amma ya mutu kwana 5 bayan kamuwa da rashin lafiyar.
Ran katakab abin da ya samu kenan labaran, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewar Sanata Kwankwaso ya zargi gwamnatin tarayya da fifita wani yanki akan sauran yankuna da ake da su a Najeriya. Gwamnatin jihar Sokoto ta haramta bukukuwan da ɗalibai ke shiryawa bayan kammala makarantun sakandare. Kotu ta amince hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta ƙasa ta riƙa karɓar haraji daga hannun direbobin motocin Bolt a jihar Legas. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Faransa ta amince da kafa ƙasar Falasɗinu.
Dabara ke jan giwa ba ƙarfi ba. Dabara ke jan giwa ba ƙarfi ba, kar maganar kenan wannan rana. Sandra ƙaurace editan labaran, suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta.